Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Arman, kashi na 20. Sai wajen la'asa Arman ya kira ta ya ce, "Ki leƙo, ina bakin gate." Cikin sauri ta ce, "To yaya." Ganin har yanzu yan gidan ba su da bai sanya hankalin ta kwanciya, ta ce, "Na san kila ma bayan za su dawo ba." Fuskar ta kawai ta gyara, ta janyo dogon hijabinta. Ta sa, tana fitowa Amir ya fara kuka yana miƙa mata hannu. Alamun ta ɗauke shi. Tsaki ta za ta da dungure mai kai, ta ce, "Sai ka ce cewa ne zan bar shi. Ɗan rigima kawai." Shi ko shiru ne tare da lafiya a jikinta yana tsotsar yatsa. Suna fitowa bakin gate ta nufa. Baba mai gadi na zaune, gaishe shi ta ce, "Baba, zan gaisa da wani, ba fita zan yi ba. Ina bakin ƙofa, yana waje." Waye mai gadi ya ce, "To ki yi sauri don Allah mama Alhaji, kar su dawo su same ki." Murmushi ce ta ce, "To baba, na gode." Tana lekawa ta hango Arma a mota, yana hango ta to. Fuskar nan tashi a sake sai sheki take, yana sakan mata murmushi. Ita ma murmushin ta sakan mai. Sai da ya karaso ta ce, "Amma fa wankan nan ya tafi da ni yaya." "Haba my love," ya faɗa yana karasowa bakin ƙofar. Murmushi ce ta ce, "Ai kai ma ka sani." Sannan ta bata fuska ta ce, "Allah ya sa wasu dai ba su gama gane min kai ba." Dariya ya kaɗan da ke ƙara mishi kyau, cikin sigar zola ya ce, "Ai kin san babu wacce ta isa ma ta tsaya ta kalle miki miji. Kin san kurjini yake yi wa 'yan mata, ba sa iya kallon sa." Ya kenan sarkin ko da kai. Ai ke ma kin san gaskiya na faɗa miki ko? Sannan ya ce, "Wai Amir ne ya girma haka, masha Allah, ka shi mu gaisa." Ya faɗa yana miƙa mata hannu. Miƙa mishi shi ta yi, dama Amir baki wa yake ba. Sajan Arman ya kama ya dinga ja yana ƙyalƙyala dariya. Dariya Aira da Arman su ma suke. Arman ya ce, "Ina son yara sosai ma Aira. Na san za ki haifa min yara kyawawa kamar ki. Allah ya sa wata ran ɗanmu ne da wata ran ɗanmu haka zan ɗauka ni da ke ko?" Rufe fuska Aira ta yi, murmushi Arman ya ce, "Watan ba za ki ce amin ba ko?" Dariya ce ta ce, To amin." Muryar ta ce ta sarke sakamakon ganin motar Sabba da ta bakin gate ɗin, alamun sun dawo suna hon. Cikin rudewa ya ta amshi Amir da ke hannun Arman ta ruga ciki. Kaɗan ya hana ta faɗi. Arman ko juyawa ya ga inda take kallo, girgiza kai ya tare da juya ya nufi inda motar shi take. Aira cikin tashin hankali ta shiga cikin gidan ta ta fara hawaye. Tana cewa, "Shi kenan, yau ƙaryata ta ƙare, na shiga uku." Wata minti 3 ba tsaye ta ji shigo wasu mami tare da su mama. Har da amma. Cikin sauri ta je ta ajiye Amira ƙasa tare da rugawa ta cikin ɗakin ta kulle, sai yaki take. Mami ko ɗanta ta ɗauka ta ɗakin ta. Abba kuwa ko da ya shigo bai tambayi Aira ba, kuma bai ce ina take ba. Ya nuna alamun ko damuwa a fuskar shi ba. Aira ko tana can kulle, rana ba ta fito ba. Amma ma da ƙyar ta buɗe mata ta shiga. Washe gari sai da ta ga fitar Abba ta windo tukunna ta sauƙi ajiyar zuciya. Ta fito falon ma, ta fito falo. Mami ta tarar da mama, gaishe ce suka amsa. "Ya jikin manta Aisha mama?" Aira ta faɗa tana kallon mama. "Aisha jiki da sauƙi Aira, har ma an sallame su, yanzu haka tana gida. Tana ma ta ma so nan suka yau da ita." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi, wallahi ina son ganin ta dan dai ba yanda zan yi ne. Ita ma jiya sai tambayar ki take. Idan ta ji sauƙi za ta zo ai. To Allah ya ƙara sauƙi." Sata kallon mami ce ta ga harkar ta take. Kasa sai da kanta ce, "Mami, dan Allah ki haƙuri, Allah ba zan sake ba. Jiyan ma." Jiyawa mami ce ta ce, "Me kika yi min?" Shiru ta yi, sai kuma ta ce, "Jiya da yaya Arman ya zo, Allah ban zaci har za ku dawo ba. Na san Abu ya ƙara fushi da ni, dan Allah ki ba shi haƙuri." Tsaki mami ta ja. "Matsalar ki ce wannan, tunda ke ba za ki yayi umarnin ki ba, gashi ga ki. Daidai yake da ke, ni babu ruwana." Abu ne ya shigo sosai ya da tsorata, sai kuma ta dake riƙe ta iya daga baki ta gaishe shi. Ta ce, "Ina yini Abba?" Lafiya ya bata amsa sosai, ta mamaki ganin ko maganar bai mata ba. Sannan kuma ya amsa gaisuwarta. Ajiyar zuciya ta sauƙi a ranta ta ce, "Alhamdulillahi, kila Abba ya fara saukowa." Tana nan tsaye ta zaci zai mata magana, amma shiru. Cike da murna ta koma tare da ci gaba da harkokinta. Washe gari wajen la'asar Arman ya koma Abuja, ba su yi ban kwana da Aira ba sai a waya.
Bayan sati guda, ranar Juma'a, Aira na falo tana guga. Mami ta shigo. Kallon ta je ta ce, "Bar gugan na Aira, tashi mu shiga kicin ki taya na aiki. Abanku zai yi bako. Sai yanzu yake faɗa mun." "Bako kuma mami, waye zai zo?" "Wani abokin shi ne tun suna sakandare. Daga Sokoto zai zo, ni ban ma san shi ba. Amma na ji an ce da yana zuwa kafin in zo gidan, ni ce dai ban san shi ba." "Ba dai wannan doguwar magana za mu ja ba, yanzu tashi mu je." "To mami," Aira ta faɗa tare da tashi. Nan suka shiga kicin suka kama yin girki. Sai da suka yi snacks da abinciccika har kusan kala huɗu. Da kuma lemummuka sannan suka ƙarasa. Aira ɗakin su ta koma, ta je ta wanka, tana fitowa ta zara sallah. Tana gama ta zura atamfarta blue da ratsin fari, riga da siket. Atamfar ta amshe ta sosai. Bata shafa komai a fuskarta ba mami ce ta shigo, kallon ta ta ce, "Bakon abbanku ya iso. Ki je ki ɗauki kulolin ki kai falon abbanku sai ki gaishe shi. Daga can kafin na shirya na je mu gaisa." Hakan na Aira ba ta san dalili ba, ta ji gabanta ya faɗi. A hankali ta ce, "To mami, bari na ɗauko mayafina." Mayafinta ta yafa ta fito ta je kicin ta ɗauki kulolin a basket ta tafi da su. Ta sallama ta shiga falon. Abba na zaune ta tarar da su suna yi da sai dariya suke. A hankali ta ƙara shiga. Kallon bakon abban ta, dattijo ne baki mai kamala wanda da gani ba zai wuce sa'annin abban ba. Sanye yake cikin manyan kaya, babbar riga ta sha ɗinkin manya. Ta sha ɗinkin manya, ƙatoto ne, yana da ƙiba sosai. Irin wannan manyan masu kuɗin ne masu jiki ga timbi. Aira sai da ta je kusa da su tukunna ta tsuguna cike da ladabi ta ce, "Ina yini, an zo lafiya?" Tunda ta shigo Alhaji Yusuf Madugu ya kafe ta da idanuwa. Ba ko kiftawa, wanda sosai kallon ya takura a Aira. Bai ma ji gaisuwar da take mishi ba sai da abu ya ce, "Tana gaishe ka fa." Sannan ya dawo hayyacin shi cikin fara'a ya ce, "Ya haƙuri ban ji ba. Lafiya kalau, mun safe ku lafiya?" "Alhamdulillah," Aira ta faɗa har lokacin kanta a ƙasa. Ajiye kwandon ta yi ta ce, "Gashi mami ta ce a kawo maka." Murmushi ya ce, "To na gode beauty." "Beauty," Aira ta maimaita cikin ranta. Kallon Abba Alhaji Yusuf ya ce, "Yalla bai, yarka ce, ya aka yi ban santa ba?" "Eh, ai ka daina zumunci shi yasa baka santa ba." "Haba, ai zumunci yana ne in dai ba mutuwa akai ba. Ko ya amarya ce dai, na ga bata yi kama da 'ya'yan Zainab ba." "Eh," Abba ya bashi amsa. Har lokacin Alhaji Yusuf idan shi na kan Aira ya ce, "Masha Allah, amma fa tana da kyau sosai. Alhaji, duka tafi 'ya'yanka kyau." Ana na jin haka sai saurin tashi, duk sai ta ji mutumin ya ma ba ta haushi. Ta ce, "Sai an jima, ta ya sunan ki yan mata?" Hajara ta bashi amsa tare da juyawa ta fice cikin sauri. Ko sauraron me zai ce ba ta ba har ta isa a ɓangaren su. Tana jin tsaki. Tana zuwa mami ta ce, "Ke kuma tsakin me kike?" Turo baki yara ce ta ce, "Ni da wannan bakon na abu mana, kar ki ga irin kallon kurillar da yake min. Har da cewa wani beauty." Tsaki mami ta za ta ce, "Ke dai ba kya rabo da shirme. Me zai gani a jikinki zaki zo kina wani bambami? Yana kallon ki." Turo baki yara ce ta ce, "Allah mami, da gaske har na fito yana kallo na. Kuma tun da na shiga yake kallo na, ni ba na son kallo." "Ke dai kika sani," mami ta faɗa tana sanya hijabinta tare da ficewa domin ta je su gaisa. Aira ko zama ta tana jin tsaki ta kaɗai. Tana nan zaune har mami ta dawo, kallon ta mami ce ta ce, "Har yanzu baki gama tsakin ba?" Turo baki ce ta ce, "Na gama mami, dan Allah ban 200." Hararta mami ce ta ce, "Me zaki da ita? Ko wayan da kika min ne zaki sake?" Dariya yara ce ta ce, "A wallah mami, chocolate zan ba da siyo min." "Ke ba zan ba da ba, sai shegen son shan zaki. Zaki duk ya biya cinye ki." Dariya ta tare ta yi ta ce, "Ni ba ni da zafi mami, bari na ji Allah. Ba zan iya bacci ban je ban sha chocolate ba. Duka nawa fa sun ƙare." Tana zuwa ta haye gado ta janyo waya ta kiran yaya Armanta, yana ɗauka cike da shagawa ta ce, "Ya chocolate ɗina sun ƙare. Ba ko gaisuwa cutie," ya faɗa cikin muryar shi mai jan hankali. Ai mun gaisa da shi ya sa to ina yini?" Murmushi ya ce, "Lafiya lau, uwar shan zaki." Cike da shagawa ta ce, "Kai ya kai ma haka zaka ce?"
Ni dai Allah chocolate ɗina sun ƙare, ka kawo min ko na sanya maka kuka. Dariya ya ce, to yi kukan mu ji. Duk da kafafuwa ta fara na kukan shagwaba, Arman ne ya hau dariya. Ganin da gaske kamar za ta yi kukan ce, ya haƙuri cutie, ki shiru, yanzu zan sa ka miki. Lokaci guda ta shiru tana goge hawaye ta ce, da gaske ma yaya? Da gaske mana. Idan ya zo zan kira ki. Sai mai gadi ya leƙa ya amsa. Tsalle da daka tana cewa, yau waya na gode, ina son ka sosai. Ina son ka daga baki ɗaya zuciyata. Murmushi Arman ya ce, ni ma ina son ki, my princess. Amma ki daina shan zakin nan da yawa, kar ki ga yana biye miki, yana da illa. Kin ga kwanaki fa ya fara sanya ki ciwon ciki. To yaya, to yaya, ta ba shi amsa. Yana kashewa bayan minti 30 bai kira ta yace ta leka ta amshi sakonta wajen mai gadi. Cikin sauri ta miƙe tana murna ta fito falon. Lokacin sa amma har sun dawo. Bata ko saurare su ba ta fita, tana zuwa bawa mai gadi ya miƙa mata katuwar leda. Har rinjaye ta take. Tana komawa falo suka ganta da leda. Mami ta ce, wannan ledar fa? Sosa kai ta ce, kayan guga ne. Da kuwa mami ce mai ta ce, wannan ne kayan guga? Ban mu gani. Ba dan Aira ta so ba ta miƙa wa mami. Za ta dudduba ta ce, don Allah kake duba. Saboda baki da gaskiya ko? Ta ce a'a. To sai na duba. Tana ɗaga kuwa ta ga chocolate ne manya-manya masu tsada, sai katuwar roba ice cream. Da lemo kala-kala, gefe kuma an nannaɗe kaza da zafinta. Kallon tuhuma mami ce ta ce, wannan daga gidan ubanwa? Aira, ba na son farashin ji. Ko dan kin ga ina miki lakwalakwa ne? Son saka yaran ta ce, dan Allah mami ki haƙuri. Bari an jima kiya yi mun faɗan, yaya Arman ne fa ya ba da a kamun. Duka a baya mami ta kai mata. Cikin sauri yara ta tayi ta kwashi kayanta ta ciki. Tana zuwa ta ɓoye alawowinta. Haidar ko ganin banza ta samu ya biyo ta. Shi da amma tare suka ci wanda suka iya ci, sauran Haidar ta ba ya kai wa mami da mama. Mami ta ce ta koshi, mama ko ta amsa ta ci kayanta. Ta ce, ai wallahi Rama, in dai akan yaran nan ne. In dai akan yaran nan ne, kin gaji, kin gaji da gani. Ko ba yara da Mujahid ba. Ai idan kika bi ta taso tuni jinin ki zai hau. Gara kawai mu sa wa sarauta Allah ido. Wallahi yayi ni ma na sa musu ido. Ni tsoron abbansu kawai nake idan ya juyo kanta wannan shirin nashi. Gani nake ba banza ba, ba ta ganin duk ya zuba mata ido, kuma ita sakarar ba ta san annabi ya faku ba. Sai dai mu ce kawai Allah ya kyauta. Na Alhaji bai yi shirin banza ba wallahi, amma kuma kila ya fara sakowa. Mun kawo mami take ta ci gaba da tunani. Bayan magarba har ya faɗa abu ya raka aminin nashi. Abba ya so ya kwana amma Alhaji Yusuf ya ce, kar ka damu abokina. Ai zan dawo nan kusa insha Allahu. To shikenan, ni ma zan samu na shigo, cewar Abban. Murmushi Alhaji Yusuf ya ce, Allah da gaskiya abokina. Gaskiya fa yarka tana da kyau. Alhaji ta burge ni wallahi. Murmushi Abba ya tare da girgiza kai ya ce, Madugu kenan. Har Alhaji Yusuf ya tafi yana yi wa Abba zancen Aira. Bayan kwana 2 da tafiyar Alhaji Yusuf ya kira Abba. Bayan sun gaisa Alhaji Yusuf ya ce, magana ce a bakina abokina, amma tana da nauyin faɗa, ina jin nauyi sosai kuma ina fargaba. Wace magana kenan Alhaji Madugu? Ka faɗa kawai kai tsaye. A gaskiya Alhaji ba zan ɓoye maka ba wallahi, tun sanda na ga yarka Hajara zuciyata ta kamu da santa mai tsananin gaske. Tun da na koma gida Allah ba na iya bacci, da na kwanta ita nake gani. Kwata-kwata hankali na kasa kwanciya. Sai na zo zan kira ka na faɗa maka nauyin magana ta sa na kasa. Da ƙyar yanzu ne jarumta har na iya faɗa maka abin da ke zuciyata. A gaskiya na gani ina so in dai ba ya mata miji ba ina ciki. Duk da dai na san na manyanta, shine na kira na nemi amincewarka, Allah ya sa ba ya mata miji ba kuma za a amshe ni. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.